Za ku je ku ɗauko address na Ton wallet domin a tura muku gas fee na Ton. Idan kuka shiga Telegram naku, sai ku taɓa. Bayan kun shiga, sai ga wannan ɗan layi-layin nan da kuke gani, sai ku jawo, sai ku taɓa shi haka. Sai kun ga inda aka rubuta wallet, kun gani ko? Nan wallet, sai ku taɓa wallet. Bayan kun shiga wallet ɗin ta buɗe maku, so a nan za ku ga akwai receiving na something. So ba a nan ba wannan za ku copy ba, ga inda aka sa Ton Space Beta, sai ku taɓa Ton Space Beta. Da kuka taɓa Ton Space Beta, to ga nan ɗin nan za ku iya zuwa ku yi copy. Kawai kuna taɓa shi nan za ku ga ya yi copy. Sai ku je ku turo. Wannan address ɗin ake so mutum ya copy ya turo. In ma ya ƙi ma copy a nan, za ku iya zuwa nan wurin inda aka sa deposit, sai ku ce sai ku danne ku taɓa wannan copy address ɗin. Shi ma zai yi copy, sai ku turo. To a nan za a turo muku wannan Ton ɗin gas fee da ake buƙata ka sa na Notcoin. Saboda Notcoin hulɗar shi ba zai yiwu sai da Ton gas fee. So idan kuma ka shigo, maybe kila za ku iya shigowa nan ku ga ba ku da Ton Space Beta, so za ku iya zuwa Play Store, sai ku yi searching Ton Keeper, ga nan. In kuka yi searching Ton Keeper zai nuna muku, sai ku ɗauko shi. Nan yana buƙatar updating, ba dai zan yi ba yanzu. So bayan kun searching Ton Keeper, ita ma is a Ton ɗin Ton wallet ne, za ku iya zuwa ku ɗauko address ita ma a ciki, gashi. Bayan kun shiga, shi ma za su buƙaci ku yi creating na passphrase naku, ku tabbata kun yi keeping ɗin, saboda duk wanda ya yi losing passphrase da wancan na Ton ɗin da wannan, duk wanda ya yi losing ya rasa wallet ɗin shi kenan. So ku yi taka tsantsan wajen wannan. So ga shi na buɗe. Shi ma idan kuka zo sai ku taɓa receiving, bayan kun shiga kun taɓa sai ku yi copy, sai ku turo. To ta haka ne za a iya turo muku wannan Ton gas fee da ake buƙata a siya ga duk wanda yake da Notcoin.